'Yan sandan Jamani guda uku sun yi wa yaron Adam A. Zango Mr. Bangis fyaɗe, VeryDarkMan ya shiga maganar. Mr. Bangis, yaron Adam A. Zango, ya haɗu da ibtila'i a garin Jamani, inda ya shaidawa al'umma a taimaka masa. 'Yan sandan Jamani sun kama shi ba tare da laifi ba, inda ya shaidawa al'umma 'yan sanda biyu maza sun yi masa fyaɗe, ɗaya mace 'yar sandar ita ma ta yi masa fyaɗe, kuma ya ƙara da cewa suna zuƙar masa jini kullum, aƙalla yanzu ya kai leda shida. Mr. Bangis ya fito ya shaidawa al'umma daki-daki a kan ibtila'in da ya faru da shi da yaren Hausa. Kafin mu ji ta bakin Mr. Bangis, ga kaɗan daga martanin VeryDarkMan ɗan Kudu, inda ya nuna a halin yanzu ya karɓi faɗan.
Alright, so I woke up to a lot of tag from this Instagram handle, Mr. Bangis. As you can see, he tagged me and Tunde Ednut that we should help him. So I went straight to his Instagram story because in his tag, he didn't explain what was going on. So I went to his Instagram story and then I saw this. He said, "They came back to still take my blood six times. Please, my people, I need your help." On the next post, he said, "This is hospital name, Theresienkrankenhaus Mannheim." That sounds like German. Then on the third post, he said, "Three policia and one woman raped me. Also, they bring me to the hospital and say they have to check me before I go. Now, they are looking for something to cast me, and they said I have mental illness." Then he also dropped this, "I believe in Allah. No matter what is happening, I am a winner." So I went to his DM. I said, "Brother, what is going on?" I dropped my number. I said, "Send me a voice note, send me all your details so that I can know how to help you, just in case anything happened and they take your phone away," because he has his phone. Now, when I texted him while we were talking, he sent me this video.
But what can you do with the pee-pee, bro? My pee-pee again?
We check it.
Every time checking, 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 brother. You I know it's hospital, but you take my blood six times.
It's a hospital. Yeah.
You take my pee-pee how many times? Today you still want my pee-pee? Again?
But it's not a problem. Why do you?
No, I said
Why is it a problem for you? I don't understand it.
No, what I mean is that if you take my pee-pee again, I think you take my blood six times now.
Yeah.
If you take my blood six times, anything that you want in my blood, you're gonna get it. You're gonna get in my body down, even everything. No need of my pee-pee, my brother. But if you want the pee-pee, I can do. If it come, if I eat now, I do the pee-pee and give you.
Okay.
No problem.
Good. Okay.
So this video was happening right when we were talking, right? So I asked him, "What is really going on?" Then he explained. I'm going to post what he said. He said everything in Hausa. I'll post it after this video, but I need to summarize in English so that I can carry everyone along. So he said things was not going well for him in Nigeria, and he tried to get a visa to go abroad, but he couldn't get a visa. So he decided to go abroad through the desert. Now, he went from Nigeria to Niger. From Niger, he got transport and he went to Libya. From Libya, he decided to go through the Mediterranean Sea. And he used the Mediterranean Sea and he went to Italy. From Italy, he went to France. From France, he got to Germany. On reaching Germany, they found him and they asked him for his passport and visa. He said he didn't have visa and he explained to them how he got into Germany. From there, they took him to a shelter house. Now, in that shelter house, like a refugee camp, in that shelter house, he met a Central Republic girl and they had a baby together. Now, when they had a baby together, he was still allowed to roam around, you know, because he was there in the shelter house for 2 years, right? So he was still around, he was still allowed to move around. Then he met a German lady. This German lady that he met, a little bit older, very nice. Without asking him for anything in return, she helped him do a lot of things, create some opportunities for him. Like, she was really, really helpful. Then he said on this particular day, he started feeling attacked, spiritual attack. So he didn't know where to run to. He decided to go to the mosque, a religious home. He went to the mosque. There was nobody in the mosque. And then he carried the mic and said, "Allahu Akbar" three times. Then somebody came in and said, "Why are you calling prayer? It's not time for prayer. Why are you calling prayer? Moreover, who are you? I don't know you." Do you understand? So the guy tried to get the mic from him and then he slapped the guy. When he slapped the guy, police came. When police came, they carried him. When they took him to their station, he now alleged that those German police, they took advantage of him sexually. From there, they took him to a hospital. Now, in that hospital, they've collected his blood, and then they are trying to check him. They've collected his urine and everything.
Now, from this story that he's telling, a lot of things are not connecting. You know why? Because he's still holding his phone. Because they gave him his phone, hopefully to contact family members. I don't think that if they want to do something to him, they'll give him his phone. But then again, I want to use the NGO to write to the German embassy that they should please take a look at our brother's case and take care of him. You understand? And I know why. I will also write to Abike Dabiri. I feel like there's something going on, and this is why. You see, the people that use the Mediterranean Sea and use the desert to go abroad, sometimes inside 80 people that leave, first of all, like 30 people will make it. Do you understand? About 50 of them can just die on the road. Some of them will be locked up in Libya prison because the way it works, you people, from when you get to Libya, from Libya, somebody will arrange a ship, and that ship is usually like a balloon. You arrange a ship and then you go. There are some police, some immigration police on the sea. Whichever one rescues you, that's the country that you go. There's German rescue ship, Italy rescue ship, and some of them on that river. If they rescue you, that's the country that you go to. So it's usually a very crazy experience for a lot of them, and it can cause mental disorder for a lot of them. A lot of them don't survive it. It's only few inside the 30 that will later get into Europe, maybe like 10 or 15 that will later now become stable. The rest might not make it. Now, even in that refugee camp, some of them can just go gaga. Even in a refugee camp, it's not an easy experience. So some of them might just lose it. So please, to the German embassy, I know he has already posted it online. Please, we are begging you. We are begging you. I'm going to send a letter. Please take care of our brother. We are not putting any allegation on you or nothing. Because me, oh, in my own opinion, I think he's just having a mental breakdown. I think something is going on, and then he just need love and attention. And also to Abike Dabiri, we'll be writing to you so that you can actually communicate with the German embassy in order to help him get better. Understand? So please, so I'll drop the voice note of what he sent to me in Hausa so that the Arewa people now fit also learn the voice. Thank you very much. Peace and love, don't play. Play, go and learn, and you will learn the hard way. And also, this is to further tell you people that I beg, if you want go Europe, that Mediterranean Sea route, e no dey safe. Even if you make am, your brain fit no make am with you. And I'm being honest with you. Yes, Nigeria is not offering anybody anything, but please, please, please. Thank you very much. Peace.
Good morning, VDM. Bro, I want to speak Hausa with you because if I speak with Hausa, you will understand me more. I know you speak Hausa too. Na san kana understanding. Na san kana jin Hausa. Abin da nake so in ce shine, bro, don Allah ka taimake ni, ka ji na ce don Allah. Bro, na sha wahala, brother. I can't even explain, ba zan iya ma explanation komai da komai ba saboda ko yanzu da nake maka magana ina jin zafi a jikina, ka gane? Tun da na zo nan garin, farko dai sun tambaye ni ina nake, daga ina na fito. Na gaya musu gaskiya ta inda na fito. Daga Najeriya na zo, na je Niger, Libya, na hau Mediterranean Sea, Italy, sai na je Faransa, sannan na zo Germany. Ka gane ko? Tun da na zo garin nan, brother, sun yi da ni in ba su passport da komai nawa, ni kuma ban da shi. Kai ka san yadda ƙasar mu yake ciki, ka san yadda Najeriya yake ai. Na sha da ƙyar ne muka fita, muka bar garin. Ni asali na ɗan Niger State ne, amma ina zaune, na zo na zauna a Kaduna, na yi music ina a Kaduna, na zauna ƙarƙashin wani boss ina lokacin nan, shi kuma bai taimake ni ba gaskiya. Muna tare amma dai kawai using ɗina ya dinga yi. So da Allah ya kawo ni nan, mutanen nan suka bani gurin da zan zauna da camp da komai. Tun da suka tambaye ni passport, na ce musu ni ban da passport, saboda ya kamata su tambaye ni ta ina na fito tukun, ya aka yi na zo nan. So ba su samu sun min wannan tambayoyin ba. Suka bar ni wajen shekara 2 da wani abu ba na aikin komai, ina zaune. So amma ina da yaro, na haɗu da wata yarinya 'yar Central, daga Central Republic take. To na samu yaro da ita, zan tura maka da hotona da yarona da bidiyon yaron ma ka gani.
So mutanen nan ba su bani aiki ba, sun bar ni wurin shekara nawa ina zaune da abuna. Amma kuma ban zauna ba, ina hustling abuna, ina hustling sosai, ina body, ina music ina, saboda I do music a lot. Ina music, I'm very talented. I can show you most of my video in YouTube also if you watch. So ina nan dai tare da mutanen nan, na zo na haɗu da wata baturiya, muna zaune da ita, ita ma tana taimako na gaskiya, tana da kirki sosai. So tana da kirki, ita ta dinga bani hanya, Allah ya taimake ni, ina kwana gidanta. Ita ma zan tura ma da hotonta tare da ni da ita. So cikin wannan sati ɗin da na fita, kullum mutanen suna zuwa min ta spiritual way, ka gane? Suna ƙoƙarin su ɓatar da ni, suna ƙoƙarin su yi harming ɗina. So ban damu ba dai, ina ta hustling abuna, ban aikin komai. So brother, abin da yake ciki shine na fita last week, in gani, last week on Friday ne na fita. Da na fita sai na je waje, sai suka zo suka fara, mutanen nan suka fara attacking ɗina spiritual way, ka gane? Na je, saboda suka yi attacking ɗina, ina neman masallaci in zauna. Ina neman masallaci in zauna in yi karatun Kur'ani, in gaya ma Allah, sai in samu sauƙi. Amma ba su bar ni ba, na zo wani, na fita waje sun addabe ni, my brother. Na rasa yadda zan explanation abin nan. Sun sa min zafi sosai, sosai. Ban aikin komai, bana aikin komai. Sannan kuma yanzu sun zo sun sa, sun ce wai ni ina da wai problem a ƙwaƙwalwa na. Kuma ba problem nake da shi ba. Lokacin da suke harming ɗina ne na tafi wani masallaci, sai na ɗauka mic na kira sallah, na ce Allahu Akbar three times. Shine wani mutum ya zo cikin masallaci ɗin da rigima zai faɗa, wai me yasa zan yi kira sallah? To daga nan ne abin ya fara. Sai yana yi kamar zai dake ni, sai ni na ma, sai na kai mai hannu. Da na kai mai hannu kawai, next thing sai polisawa suka zo. Da polisawa suka zo kawai suka kama ni, suka buga ni da ƙasa, suka sa mun handcuff. Da suka ɗauke ni daga gurin nan suka yi da ni cikin station kawai. Sun yi kwana da ni, dukansu polisa ɗin su huɗu ne, maza guda uku da mace ɗaya. Maza ɗin sun kwana da ni, sun yi raping ɗina. Macen ita ma ta zo ta kwana da ni. Daga gurin suka kawo ni nan wannan asibitin, suka kawo ni wannan asibitin, sai suka ce wai ina da matsala a ƙwaƙwalwa na. To tun da suka kawo ni nan suke ta min allura, sun ɗiba jini na ya kai sau shida yanzu. Wallahi sau shida, gashi hannuna na ciwo. Ba polisawa ma idan na kira suka zo ba su ma a supporting ɗina, sun bar ni a gurin wai ina da mental. Shine nake so ka taimake ni, brother, don Allah ka taimake ni, don Allah, don Annabi ka taimake ni, brother, ka ji ko? Saboda ban san yadda zan yi ba. Ni dai na gaya ma Allah kawai. Kuma suka dinga zuwa suna ɗiban jini na, ka gane? So yanzu abin da nake so kawai ka taimake ni ka fitar da wannan magana ɗin saboda a san yadda za a yi in bar wannan guri ɗin. Ka ga yanzu ban da access da yaro na, sannan sun ajiye ni a nan a matsayin wanda bai da hankali. Kuma ni ba yau ina da hankali na da komai, saboda wanda bai da hankali ba zai maka magana haka ba. Wannan shine bidiyon yarinyar. Ita ma suna haɗa baki da ita ne saboda ta zo ta samu ta ba su liket ɗina, suna so su ɗauki abu a jikina ne. Ita ma yarinyar ban yarda da ita ba. Ka ganta lokacin ta zo har cikin gurin da nake suka kulle ni, wai ni ban da hankali. Na yi mata bidiyo ita ma na tura. To, shi ne maganan kenan. Yanzu ina gurin nan a matsayin wai ban da hankali, kuma ƙarya ne, hankali na lafiya lau nake. Kuma wai suna son fitsari na. Ko yanzu da nake maka magana, kaga sun zo wai suna son fitsari na. Amma na yi abin ga recording ɗin shi na ɗan tura maka yanzu ma abin da suka zo wai suna son fitsari na bayan sun ɗauka jini na sau shida. Sun ɗauka sau shida. Yanzu kuma wai suna son fitsari na. To kaga yanzu da nake maka magana ma yanzu haka sun zo da safen nan yanzu wai suna son fitsari na bayan sun ɗiba jini na sau shida fa. Sun ɗauki fitsari na sau nawa.
To yanzu ni ban san me zan yi ba, brother. Kai kaɗai ne Allah ya ba mu yanzu da za ta taimake ni. Don Allah ka fitar da maganar nan, don Allah in bar wannan guri, saboda suna so su ja min jini, suna so su yi amfani da ni sosai. Suna so su yi amfani da ni sosai, saboda sun ce sai na ba su haɗin kai. Ka gane? Don Allah ka taimake ni. Ka ga yanzu wannan bidiyo da na tura ma yanzu yanzu ne da suka zo yanzu wai in ba su fitsari na. Bayan sun ɗiba jini na so shida. Abin da ya sa ban so in maka turanci saboda za su gane ina ma magana ne. Za su gane ina gaya maka ne. Eh, abin da ya sa suka ga bana son in maka turanci kenan. Amma in baka fahimta wani abu ba, kamun magana sai in maka reply. Don Allah ka taimake ni. So VDM shine wannan, shine labari na. Ina nan ne ban san yadda zan fita ba, ban san yadda zan yi ba. Kuma sun hana ni komai, suna ta ɗaukan jini na ne kawai. Shine abin da yake ciki. So my bro, please, you are the only one who God give me to help me now. Please, brother, as far as ka ga message ina kuma ka amfani da wannan dama kana so ka taimake ni, wallahi don Allah ka taimake ni, brother. So wannan kuma su ne waƙoƙina a YouTube. Na gode, brother. Na gode sosai. So maganan da na yi in baka gane ba sai ka min question abin da ba gane ba da turanci.